اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين. آمين. آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين. آمين. آمين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa
A gurguje, ba wa'azi za a sake yi sabo ba. An riga an yi wa'azi, duk abin da za a faɗa na Allah ya ce, Annabi ya ce, malamai sun ce, duk umarnin da za a bayar na ayi an yi, abin da za a hana an hana. Dukkan malaman da suka yi mana wa'azi tun daga jiya zuwa yau, Allah ka sa wannan wa'azi ya zama dalilin shiga su jannatin firdausi.
Amin ya
Duk wanda ya ji wa'azin nan da aka yi tun daga jiya zuwa yau, Allah ya sa wannan wa'azi ya zama dalilin sa na tafiya jannatin firdausi.
Amin.
Allah, duk abin da aka faɗa wanda ya kamata a yi ba ma yi, Allah ka sa mu yi.
Amin.
Allah, duk abin da ya kamata a bari wanda aka ce a bari, wanda ba mu bari ba, Allah ka sa mu bari. Wanda muke yi, Allah ka ƙara tabbatar da mu da shi mai kyau a kai. Wanda muka bari kuma, Allah ka ƙara nisanta mu sake bari. Allah ka raya mu akan tauhidi da sunna.
Amin.
Ka tsare mu da bid'a da shirka.
Amin.
Allah ka ba mu rayuwa mai kyau, ka ba mu ƙarshe mai kyau, ka sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Akwai hadisi ƙwaya ɗaya tak na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zan ba mu shi a matsayin guziri na wannan guri, a haɗuwanmu da ku a wannan guri. Wannan hadisi al-Imamu Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad, Ibn Hibban ya rawaito shi, sannan al-Imam al-Hakim ya rawaito shi, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta cikin Sahihu Targhib wa Tarhib. Wannan hadisi ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "Idmanu li sittan adman lakum aljannatu." Idmanu li sittan, kowa ɗauko bairo ya rubuta. Adman lakum aljanna, ku lamunce min, ku kiyaye min abu shida, ni kuma na lamunce muku za ku shiga aljanna. Duk wanda ya abu shidan nan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na lamunce masa zai shiga aljanna. So da haka amfanin wannan abu shida, idan kana yi, ka saurara da kyau, in kana yin duka shidan, to sai ka ce: "Allah, na gode maka, Allah ka sa in shiga aljanna da wannan lamuncewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a wannan hadisi." Idan a cikin shidan nan ka ji baka ko ɗaya, sai ka ce: "Allah ka sa in gyara in shiga cikin waɗannan alƙawura guda shida." Idan kuma ka ji uku kake yi, ko biyu ko ɗaya, to sai kai ƙoƙari ya za ka cika biyar. In biyu kake, ya za ka ci ko huɗu? In uku kake, ya za ka ci ko uku? In huɗu kake, ya za ka ci ko biyu? Idan biyar kake, ya za ka ci ko ɗaya? In ko baka ko ɗaya, ya za ka yi su? In duk kana yi kuma, ya za ka kiyaye su ka rayu akai ka mutu akai? Waɗannan abubuwa guda shida za mu iya raba su kashi biyu. Akwai abubuwan da suka shafi mu'amalar ka ce duk da mutane. Na farko, idmanu li sittan adman lakum aljannata. Idmanu li sittan adman lakum aljanna. Usduqu iza haddastum. Duk abin da za ku yi, kusa gaskiya. Maganarka gaskiya, aikinka gaskiya, shirinka gaskiya, tafiyarka gaskiya, a aƙidarka ka zama mai gaskiya, a mu'amalarka ka zama mai gaskiya, a ibadarka ka zama mai gaskiya, ka rayu akan gaskiya, ka mutu akan gaskiya don ka shiga gidan gaskiya. Alaikum bis-sidq fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa la yazalu rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
Na'am. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Duk wanda ya san a rayuwarsa yana gaskiya ba zai asara ba. Shi yasa aka ce gaskiya dokin ƙarfe. Gaskiya ita ce rayuwar mutum, kishiyansa shine ƙarya. In mutum yana ƙarya, ƙimarsa zubewa take a wajen Allah. In mutum yana ƙarya, mutuncinsa faɗuwa yake yi. So mu nisanci ƙarya. Ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Ƙarya, ramin ƙarya ƙurarre ne. Mai ƙarya ko a ruwa gumi yake yi. Na?
Gaskiya.
So da haka a ce ake a tsina uwan mai ƙarya.
Ƙarya zagin Allah, mai ƙarya ɗan wuta. Saboda haka ka sa gaskiya a rayuwarka, za ka ji daɗin rayuwarka in ka sa gaskiya a cikinta. Abu na biyu, wa aufu iza wa'adtum. Duk abin da kuka yi alkawari to ku cika. Duk alkawarin da ka san ba za ka iya cikawa ba to kada ka ɗauka. Cika alkawari yana cikin babban abin da yake ba mutum kima. Na alkawari zan yi to yi, na alkawari ba zan ba to kakka yi, na alkawarin zan zo to ka zo, na alkawarin ba zan zo ba. Ka kiyaye alkawarin ka har mutane su yi maka shaida cewa in dai kai ne kai alkawari to baka wasa da alkawarin ka. So da kowa ya duba ya ga yana ɗaukan alkawari ya cika ko baya cikawa. Wannan matsalar ba ta wasa ba ce. Sannan ya ce wa'addu iza atumintum, ku bayar da amana idan an amince muku an baku amana. Duk wanda ya amince maka ya baka amana, sawa'un amana ce ta magana ko amana ce ta aiki ko menene dai amana take shiga cikinsa, don tana shiga komai. Don an baka amana, ka riƙe amana, ka kula da amana, ka tabbata akan amana, ka tsare amana. Wata rana wani mutum, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari, ya sauka a wani gari bai san kowa ba, sai ya zama ba shi da kuɗi. Kawai sai ya je ga wani gida mai kyau, sai ya sallama da mai gidan. Bawan Allah, karanta min dinare 1000. Dinare 1000 yana daidai da saifa kusan miliyan 100 da wani abu. Ya ce to ban san ka ba, na ɗauki kuɗi har dinare 1000 na baka. Ya ce Allah ne zai wakilce ni. Sai ce na ku yadda da Allah, ungo. Yaushe za ka kawo? Ya ce rana kaza ga watan kaza zan kawo. Ya ba shi kuɗi ya tafi. Ya je hidimarsa. Ranar da aka yi alkawari ta zo, tsakaninsu akwai kogi, sai ka hau kwale-kwale ko jirgin ruwa ka tsallaka. Sai zama ranar da ya alkawarin kuma babu kwale-kwalen da zai tsallaka da shi. Shi kuma wancan ya zo inda suka yi alkawari ya tsaya, shi kuma yana can tsallakan kogi ba abin da zai tsallako da shi. Sai ya ɗauki wannan kuɗin, sai ya samu katako ya kankare shi, ya saka kuɗin, ya sa tsimma ya ɗaure, ya ɗora katakon akan ruwa, ya hankaɗa shi, ya ce Allah, yadda ka zama shaida na karɓi kuɗinsa, ka zama shaida ka isar masa. Sai igiyar ruwa ta ja katakon nan, tana jansa, yana tafiya yana tafiya har ya daina ganinsa, ya ɓace. Shi kuma yana can inda suka yi alkawari a bakin teku yana jira a waccan gaɓar. Sai ga katako ya zo, ya ga kuma lokaci ya yi mutumin bai zo ba. Ya ɗau katako ya tafi da shi gida. Yana zuwa da ya zazzage katako sai ya ga kuɗi a ciki, amma ba shi da labarin me ya faru, amma ga kuɗi har dinare 1000 a ɗaure a cikin katako. Shi kuma da ya samu wani jirgin ruwan, sai ya sake ɗauko ya ƙirgo dinare 1000 ya taho masa da su. Ya zo ya sallama ya ce, bawan Allah, ni ne mutumin nan da na karɓi kuɗinka dinare 1000, kuma ne maka alkawarin zan kawo maka rana kaza. Ranar da muka yi alkawari ban samu jirgin ruwan da zai kawo ni ba, amma na yi wata dabara, na samu dinare 1000, na sa tsimma na ɗaure, na turo maka. Idan ya iso to shi kenan na biya ka haƙƙinka a ranar da muka yi alkawari, a lokacin da muka yi alkawari, a san da muka yi alkawari. Idan kuɗin nan ba su zo ba, to ga wasu kuɗin dinare 1000 na zo maka da su. Sai ce ban Allah ka kwantar da hankali, Allah ya iso da su. Aka ce wa ya fi amana cikinsu? Sai ce kai in ba mahaukaci ba, ka turo kuɗi a katako ka ce ya zo, gidan wa zai zo? Amma da yake shi ma mai amana ne, shi ma mai amana ne, sai ce kuɗin sun zo. To da haka abun nan uku: usduqu iza haddastu, wa aufu iza wa'adtu, wa addu iza atmintum. Ka riƙe waɗannan abubuwan guda uku, wallahi ko ina ka shiga sai ka yi daraja. A ce kai mai cika alkawari ne, kai mai gaskiya ne, kai mai riƙon amana ne. Siyasa za ka yi, mulki za ka yi, aure za ka yi, duk komai waɗannan sinadarin guda uku in sun shiga suna gyara shi. Idan kishiyansu ya shiga yana lalata shi. Sannan sai ce wahfazu furujakum. Wannan shi yake da nauyi. Ku kiyaye farjinku, ma'ana ku kiyaye. Abubuwan da ake so mutum ya kiyaye a nan abubuwa ne guda shida. Mafi yawan barna da ake yi, waɗanda ake amfani da ake kiransu aljara'imul jinsiya, guda shida ne. Na ɗaya, zina, shine namiji ya nemi mace ba ta hanyar aure ba. Ba lokaci, zinan nan ita ma wajen hawa 11 ce. Akwai zina matan aure da mijin aure, akwai matan aure da ba mijin aure ba, akwai zina da maharim, uwa ko yar uwa ko shaƙiƙiya ko li'abbiya ko li'ummiya, akwai zina da makusanciyarka, kanwaka ko yakka, akwai zinan matan aure da mijin aure, akwai zinar bazawara Da saurayi, akwai zina saurayi da suna nan hawa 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 hawa, kowace kuma akwai zina da ƙwaya ɗaya daidai take da wata zina kuma 10, kamar zina da matan makoci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ninka ta zina ce har sau 10, saboda zina ce haɗe da cin amana. To wannan zina kun ga ɗaya ɗaya kenan. Na biyu, Dr. Abdullahi Gadon Kaya bana bayani, shine namiji ya nemi namiji, wa iyazu billahi, shine luwaɗi. Na uku shine mace ta nemi mace, shine sihaki, wato maɗigo. Sannan na huɗu shine mutum ya nemi dabba. Akwai waɗanda ake ba su tsafi ko sihiri cewa sai sun je sun nemi dabba. An sha kamo min mutum yana neman dabba. Sannan na biyar shine mutum ya dinga mulmula hannunsa, istimna'i, har ya fitar da mani, ko mace ta dinga sa ɗan yatsanta a gabanta har ta fitar da mani. Wannan shi ake kira istimna'i. Sannan na shida shine traveling baby, ko kuma da ke sex doll. Yanzu saboda tsabar Yahudanci, kamfani aka yi a wata ƙasa daga cikin ƙasashen Asia, ake ƙera azzakari irin na namiji da farji irin na mace da 'yan tsanar jima'i, tana na ana sai da ita a intanet. Mutum ya siyo 'yan tsana ya dinga kwanciya da ita, ko mace ta siyo azzakari irin namiji ta ɗaura a jikinta, ta yi masa batir ko ta yi masa caji ya dinga mu'amala da ita, ko namiji ya siyo abin da ya kama da mace yana kwanciya da shi. Wani tsaban Yahudanci ne ya shigo. Da waɗannan su ne hanyoyi na jara'imul jinsiya guda shida. To kakkai ko ɗaya daga ciki, dan Allah ya mu ce wallazina hum li furujihim hafizun.
والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Da haka Allah ta'ala ya toshe duk wata ƙofa da za ka yi amfani da ta ka biya buƙatar ka in ba biyu ba. Ɗaya tana nan har yau, ɗaya kuma ta toshe kanta da kanta. Ɗayar shine mutum ya aure, kawai kai aure. Ɗayan kuma shine mallakar baiwa, wanda shi kuma yanzu kusan ba bayi. To kun ga mutum ya kiyaye kansa daga zina da duk abin da zai kai shi zuwa ga aikata zina. Abin da ke kai namiji zuwa ga zina abubuwa ne guda shida. Abin da ke kai mace zuwa ga zina abubuwa ne guda bakwai. Na namijin su ne nazaratun, fabtisamatun, fasalamun, fakalamun, famau'idun, faliqa'u. Nazaratun, kallo. In dai kana kallon mace tsirara ko kana kallon mace bidiyo cikin wayarka, yanzu haka a ce akwai bidiyon batsa wanda kai kaɗai ne sai ka gani, ko hotunan batsa mace ta yi tsirara ko ana jima'i, to wannan nazaratun shi yake buɗe mutum ƙofa ta farko ta ɓarna. Faftisamatun, idan ka kalli mace ta yi tsirara, to da ka kalle ta in kuka haɗa ido sai kuma kai murmushi. Nazaratun, faftisamatun, sai ai murmushi. Fasalamun, ina kwana. Fakalamun, sai ai zance. Famo'idun, a ina za mu haɗu. Faliqa'u, sai a haɗu, sai shaiɗan ya zo ya lalata komai. So da haka wato kallo shine matakin farko. Sannan ta ɓangaren mace kuma, duk matar da ba za ta iya kiyaye abu bakwai ba, to sai ta faɗa zina. Na farko, in za ta fita ne, duk a cikin gida ba matsala, in za a fita ne. Na farko, ta rufe tsiraici. Kada mace in za ta fita a ga tsiraicinta, duk abin da yake tsirara ne, mace dukkaninta al'aura ce sai fuska da tafin hannu. Na biyu, ta rufe kwalliya. Kwalliya mutum 12 Allah ya da a nuna musu, dan ba lokaci da Allah ma ya karanto ayoyin kun ji su 12. Mutum 12 ne, wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna har ƙarshe. Su 12 Allah ya da su kalli kwalliya. Duk wanda baya ciki in ya ga kwalliyar mace ya ga wuta balbal. Sannan na uku, ta ɓoye turare. Kada ta sa turare mai tashin ƙanshi ta fita waje, don turare yana jan hankali na aji ƙanshin mace har aji ana sha'awarta, kuma ƙofa ce ta zina. Ya ce duk matar da ta caɓa turare mai tashin ƙanshi ta fita waje don a ji ƙanshinta, wannan mazinaciya ce. Sannan na huɗu, ta ɓoye muryarta. In za ta fita waje ba gunna, ba ƙalƙala, ba makharijul huruf, ta yi magana ɗabi'atan, ita ma akwai aya akan haka. Sannan na nawa ne? Na biyar ko? Na biyar na faɗa? Ko zan faɗa?
Na biyar.
Yawwa, ta ɓoye muryarta ko? Ta ɓoye kwalliyarta, ta ɓoye tsiraicinta, ta ɓoye ƙanshin turarenta. Sannan kuma kada ta gaisa da namiji in ta fita. Duk yadda ake gaisa da namiji, nan na ga wata ta miƙo mana hannu. Mu ba ma gaisa da na mace ai akrama kallah.
Wata ce ta gamu ta ce, "Ah la ga malam malam." Sai na ga Shakabir Gombe ya yi haka da hannunsa, ni ma sai dai haka da hannuna. Mu mu saba ba kuma kalla. Ku nan Faransa ne ba abin nan sai a tafa. Domin kuma yanzu ka tafa ya ce a kara makalla ya tafa. To ku yi haƙuri ba ƴan uwa mata, mu ba ma tafawa da ku. Yawwa. To sannan biyar kenan. Na shida, ikhtila'i. Yanzu kun ga irin zaman nan da aka yi shine zaman musulunci. Ga mata a nan daban su zunzurutu, ga maza a nan daban zunzurutu. Amma da ci aka yi a zo a cakuɗa nan da mace da namiji a haɗa jiki, to wannan shine zaman da ake kiransa ikhtila'i. Ma'ana an cuɗanya, an gauraya, an cakuɗa. Wannan zaman shaidan su ya zo ya sa wani ya yi gyangyaɗi don ya kwanta a haka, ko ya gyangyaɗi don ya kwanta a haka. To kaga wannan musulunci ya hana. Sannan na bakwai shine khalwa. Khalwa, mace ta shiga gurin da ba kowa daga ita sai wani namijin da shi ma ba kowa, su bi kadai. To shedan zai zama na uku, ko ya matso da ita ko ya matso da shi, ko ya kai hannu ko ta kai hannu. Dole sai wani abu ya faru idan ba Allah ya kiyaye ba. To kuma Allah ya kiyaye ka a shiga. To waɗannan su ne suke kiyaye mutum gabarin wato zina. Wa hafazu furujakum, sai ce wa kufu aidiyakum, ku kuma kiyaye hannunku. Hannun nan duk wata barna mafi yawa da shi ake yi, da shi ake kisan kai, a ɗau bindiga a harba, a ɗau wuƙa a caka, a ɗau sanda a doka, a ɗau gariyo a sara, a ɗau kibiya a harba. Ka ɗauki dukiyar mutum, ka naushi mutum, ka daki mutum, ka jiwa mutum rauni. Wannan hannun naka shi in aka fara shari'ar sama kaɗai ka shiga uku. So da aka mutum ya kiyaye hannunsa, duk abin da ya san ba alheri zai ba, kada ka yi da hannunka. Wa kufu aidiyakum shine doka ta biyar. In dai zaka iya tsara hannunka, to ka shiga cikin wannan dima'akum wa amwalakum wa aradakum haramun alaikum. Sai na ƙarshe ce wa guddu absarakum, wa guddu absarakum, ku dinga rintsa ido kuna kau da kai. Sahabbai sun haɗu akan hanya suna zama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi sharrin majalisa ta bakin hanya. Suka ce ya Rasulullah, ba makawa a nan muke zaunawa. Sai ce in ba makawa sai kun zauna, to ga dokokin hanya guda biyar. Guddu absarakum, ku rintsa ido kada ku dinga kallon matan mutane. Doka farko da ya sa musu. Sannan ya ce ku umarni da kyakkyawa, ku yi hani da mummuna, ku amsa sallama, sannan ku shiryar da wanda yake neman shiryarwa. To kun ga ashe kenan a taƙaice wannan hadisi, ka je ka rufe idon ka kalle shi da kyau, ko ka nutsu da kyau, ka ga cewa waɗannan dokoki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa cewa an ka kiyaye su zaka shiga aljanna, wanda aljannan nan shine gidan ƙarshe. Hatsarin da ke gaban fa ba kaɗan ba ne yan uwa. Wani malami ya ce in baka wa kanka waɗannan tambayoyi zaka tsafi kanka cikin asara. Akwai abubuwa guda bakwai da ya kamata ka tambayi kanka, saboda kana fuskantar tambayoyi a lahira guda bakwai, kuma kana fuskantar matsaloli guda bakwai. Waɗannan abubuwa 21 ka kiyaye su ka gama. Na farko, waye yi ni? Waye ya yi ni? Ka tambayi kanka. Me yasa ya yi ni? A ina nake? Ni wane ne? Me nake yi? Ina za ni? Me zai faru? Ni waye? Waye ya yi ni? Me yasa ya yi ni? A ina nake? Me nake yi? Ina za ni? Me zai faru? Ka nemo kanka waɗannan amsoshi. Saboda me? Akwai mutuwa, akwai kabari, akwai tashi, akwai hisabi, akwai siraɗi, akwai wuta, akwai aljanna. Sannan a kabari za a maka tambayan aƙida guda uku, a gaban Allah zai maka tambayan mu'amala guda huɗu. A kabari kana mutuwa, duk wani kwali da ka riƙe na digiri, na profesa, na Dakta, na waye, na mukami kaza, excellent, duk ya ruguje. Da ka mutu duk wata takarda ta faɗi, duk wani title ya faɗi, sunanka gawa. Shi sa ce ake miƙo ta, shigo da ita, iso da ita, wanke ta, sa mata likafani, ajiye ta, ɗauke ta, yi gaba da ita, saka ta, zuba ƙasa, rufe.
Ba wanda zai ce a miƙo malam ko dakta ko excellency ko His Royal Highness ko waye, ba mai faɗan wannan bayan ka mutu. Duk title ya faɗi, ba wata takarda da take aiki a lahira sai ta tauhidi. Kana shiga kabari, mala'ika zai zo ya fara aiki. Man rabbuka? Kun ga tauhidi ya shigo. Man rabbuka wa man nabiyuka, sunna ta shigo. Wa ma dinuka, musulunci ya shigo. Duk mutumin da bai rayu akan man rabbuka, baka san man rabbuka a kasuwanci ba, baka san man rabbuka a siyasa ba, baka san man rabbuka a cikin gida ba, baka san man rabbuka a rayuwarka ba, baka san man nabiyuka a mu'amalarka ba, baka san wa ma dinuka a cikin yadda kake rayuwa ba, to ka shiga uku in ka mutu. Kaka kuskura ka mutu. Allah in baka da amsa waɗannan tambayoyi, kaka kuskura ka mutu, domin kana cikin hatsari. In ko ka mutu baka san man rabbuka ba, baka san man nabiyuka ba, baka san wa ma dinuka ba, to kana cikin hatsari. To idan ka tsallake wannan tambayoyin guda uku, man rabbuka, kace rabbi Allah. Saboda me? Rabbi Allah a ofishinka, rabbi Allah a gidanka, rabbi Allah a kasuwarka, rabbi Allah duk rayuwarka, rabbi Allah akan ta ka rayu. To da haka an tambaye ka sai amsa ta fito, yusabbitu Allahu allazina bil qawli sabiti. Saboda haka ana zuwa ɓangare na biyu, wa man nabiyuka, akan sunna ka rayu. Amsa ba za ta yi wahala ba, sai ka ce Nabi Muhammad. Wa ma dinuka, musulunci kake aikatawa, she ke baka umarni, she ke hana ka. Ana tambaye ka sai amsa ta fito, diniyar Islam. Sai a ce ka yi kwanciya irin na kwanciya ango a ɗakin amarya a daren farko, kuma a buɗe maka aljanna ka fara ɗanɗanawa kafin a je lahira. In ku amsa ba ta fito ba, to duk wata asara da ka shina nan ka fara ta, duk wani daɗi da ka fara ji ya ƙare, duk wata musifa da ka haɗu da ita, to ka haɗu da ƙarama ne, ka haɗu da babban yanzu. Sannan sai an gama wannan kuma an je gaban Allah, sai ya tsaye da kai daga kai sai shi. La tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in, an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, wa an ilmihi fima amila bi, wa an jismihi fima ablahu, wa an umrihi fima afna. Kai da Allah sai ya tambaye ka huɗu. Wata rana nake cewa ɗalibai, ko a nan duniya aka baka takarda yanzu aka ce ka amsa waɗannan tambayoyi guda huɗu, wallahi an haɗa ka da aiki, ba kai da Allah ba. Yanzu kawai a rubuta kwashin, Shek ya rubuta wannan takarda ya ba mu, ya ce kowa kafin ya tashi daga gurin nan ya rubuta amsa, kowace amsa goma goma akan waɗannan tambayoyin guda huɗu. Wallahi sai an haɗa maka gumi ba a gaban Allah ba. Na farko, an malihi min aina sabahu wa fima anfaqahu. Yaya ka samu kuɗi, yaya ka kashe, yaya kake samun kuɗi tambaya ce, yaya kake kashewa tambaya ce, amma guda ɗaya ce mai reshe biyu. Wani ya samu kuɗi ta hanyar halal, ya kashe ta hanyar halal. Wani ya samu kuɗi ta hanyar haram, ya kashe ta hanyar haram. Wani ya samu ta hanyar halal, ya kashe ta hanyar haram. Wani ya samu ta hanyar haram, ya kashe ta hanyar halal. Idan ka ba da amsa sai a tsallaka tambaya ta biyu, an ilmihi fi ma'amila bihi, wai karatun ma kayi tukunna. Idan kayi karatun kuma kayi aiki, akan me kai digiri, akan me kai masters, akan me kai PhD, akan me ka zama professor, wani addini, wani al'umma ka amfana da wannan ilimin naka, me amfanin ilimin da kai gare ka da al'ummanka? Ka haddace Qur'ani ɓangaren ƙira'o'i, ka yi hadisi, ka san sahihi da da'ifi, ka karanta lugha, ka karanta kaza, to me kai ya kai ka amfana, ka amfana da al'umma da wannan ilimin? Sai ka gaya wa Allah yadda ka nemi ilimin da yadda ka tafi da shi. Tambaya ta uku mai hatsari akan lokaci. Lokacinka, ya ka tafi da lokacinka, ya kai amfani da lokacinka, me kake da lokacinka? Duk sakan 60 minti ɗaya ne, duk minti 60 awa ɗaya ne, duk awa 24 kwana ɗaya ne, duk mako guda, duk kwana 7 mako ɗaya ne, duk mako 4 wata ɗaya ne, duk wata 12 shekara ɗaya ne. To ya kai ka ƙarar da wannan lokacin? Sannan an jismihi fi ma abulahu, ya kai ka tsofar da jikinka, me kai ta yi har ƙarfinka ya ƙare, har idonka ya ƙare, har ƙwaƙwalwarka ta ƙare, har ka kasa tafiya, ƙafarka duk jikinka nan ai ƙarewa yake yi. Mutum yana tafiya ne yana mutuwa kaɗan kaɗan. Sai ka an ce baya gani sosai, baya ji sosai, baya tafiya sosai, baya tsayuwa sosai, baya cin kaza. Sai kuma a fara kashe ka tun a duniya, a ce kakka ƙara shan abu mai sanyi, kakka ƙara shan abu mai zaƙi, kakka ƙara shan abu mai gishiri, Kaka ƙara shan kanwa, kaka ƙara cin jan nama, kaka ƙara shiga AC, kaka ƙara cin wani, ka koma ƙauye can ka ci zogale. To wannan jisim ɗin ya kai ka ƙara da shi. Akar makalla, Allah ya bani iko, ya baka iko mu kiyaye waɗancan dokoki guda shida da manzon Allah ya faɗa. Allah ka sa in an tambaye mu a kabari man rabbuka, Allah sa mu amsa. Man nabiyuka, Allah ya sa mu amsa, amsa mai kyau. Wa ma dinuka, Allah ya sa mu amsa. Ya Allah, in ka tambaye mu a gabanka menene muka yi, ta yaya muka samu kuɗi muka kashe, Allah ka sa amsa mu ta zamo mun samu ta hanya mai kyau, mun kashe ta hanya mai kyau. Allah, in ka tambaye mu ilimin da kawo mai muka yi da shi, Allah ka sa ilimin mu zama mun yi shi ta hanya mai kyau, mun aiwatar da shi ta hanya mai kyau. Allah, rayuwar mu ka sa mu tafi da ita akan abin da kake so ka yarda da shi. Allah, muna roƙonka afuwarka da rahamarka da jin kanka da alkhairinka da albarkarka, Allah ka bamu.
Amin.
Wannan bawan Allah wanda ya kafa Sunna TV duka da ayyukan da yake taiwa musulunci da al'ummarsa da jiharsa da ƙasarsa da mamu Najeriya da ma Afirka baki ɗaya, muna roƙo Allah ya ƙara albarka a wannan aiki nasa. Allah ya ƙara dukiyarsa albarka. Allah ya ƙara tabbatar da zuciyarsa akan sunna, akan imani. Allah ya ƙara buɗe masa ƙofofin arziki. Maƙiya ba za suna nan da yawa, Allah ya tare masa faɗa. Duk wanda suke faɗa da shi ta kowace hanya, Allah ya tare masa. Allah ya ƙara masa arziki. Malaman ƙasar nan da suke yaɗa sunna, muna roƙon Allah ya ƙara musu albarka, ya ƙara musu tabbatuwa akan sunna da mu da su baki ɗaya. Wannan ƙasa ta Benin, Allah ya ƙara zaunar da ita lafiya. Ƙasashenmu da ake ta fitintunu da zubar da jini da kashe-kashe da ta'addanci da kidnapping, ya Allah mun yi tawassali da sunayenka waɗanda an yi kamun kafa, an yi roƙo, an yi fadanci kake amsawa, Allah ka fitar da mu. Allah, duk waɗanda suke neman kuɗi, Allah ka ba su kuɗi mai albarka musulmi, ka sa su yi amfani da kuɗin wajen neman yardarka. Allah, waɗanda suke da aure ka riƙe musu iyalan, kaka sa aure ya mutu. Allah, waɗanda ba su da aure ka ba su mata na ƙwarai. Mata waɗanda ba ku da maza na gari, Allah ba ku maza na gari. Allah ba ku ikon sarrafa su alal kitabu was sunna ala fahmu salafus salih. Allah zaunar da mu lafiya, Allah ƙara mana albarka. Yadda muka shigo ƙasar nan lafiya, muka yi waɗannan kwanaki, Allah ka sa mu koma gida lafiya, mu tarar da iyalanmu lafiya. Allah kankare zunubanmu. Abin duk da muka faɗa daidai tun daga fara wa'azinmu zuwa yau, Allah ya karɓa don rahamarsa ba don mu ba. Inda muka yi kuskure ko muka yi tuntuɓen harshe ko muka yi wato abin nan riga malam masallaci, muna fata Allah ya yafe mana, ko kuma Allah kankare shi a zuciyarku, kada Allah ba ku yi aiki da kuskure. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah maɗaukakin sarki ya sakawa Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Allah ya taimake shi akan duk al'amura da ya sa. Allah ya ji kan mahaifinsa, malamin addini, malamin tafsiri, Malam Ibrahim Daurawa. Allah ka ji kan mahaifiyarsa, Allah ka yi musu albarka, Allah ka sa albarka a zuriyarsa. Kun ga da kyar muka taso shi da lallaba da dan Allah ya zo ya tsaya ko gaisuwa ya yi. To amma wannan kalaman da ya faɗa mana, wallahi su ne kalamai da in mutum ya riƙe su ya koma gida da su ya yi aiki da su ya tsira. Farkon fara wa'azin nan na faɗa mana cewa rayuwar nan ta duniya fa ba komai ba ce, ba a fara rayuwa ba. In kun tuna na ce muku duk abin nan da muke a duniya wallahi ba a fara rayuwa ba. Wallahi flashing ne. Rayuwa ta haƙiƙa da za mu fara ta ranar da ka mutu. Domin shekara 10,000, 20,000 kana kabari, shekara 50,000 tsayuwar ranar tashin alkiyama, shekara malala gashin tinkiya a aljanna ko a wuta. Shikenan. Shekara ɗarinka ta duniya ba ta kai kwata ta lahira ba. Inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Ba abin da muke yanzu nan wasa muke. Ka san duk mutumin da ya ce kuwa ku bani daɗi na sati guda, ku yi ta duka na na wata ɗaya, kai ka san wannan mahaukaci ne. To wanda ya ce zan ji daɗi in more in fantama na minti 15, shekara malala gashin tinkiya kuma masifa, wannan ai ya fi ƙarfin mahaukaci. To wallahi baka yi komai ba ɗan adam. Abin nan da kake gani a duniya baka fara rayuwa ba. Rayuwar da zaka fara ta jin daɗi Ka amsa wannan tambayoyin, ka fara ni'ima, ka shekara 10. Na faɗa muku tun wanda suka mutu lokacin Annabi Nuhu suna nan a zaune, suna ƙarƙashin ƙasa. Tun Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Isa, har sahabbai nan duk suna ƙasa. Kuma duk duniyan nan waɗanda suke ƙasa, in ma dai rawdatun min riyadil janna aw hufratin min hufarin niran, shikenan rami biyu ne. To gina wa kanka rami. In wannan kyale-kyalen na duniya, fantamawa, budawa ya dame ka, shikenan akwai ranar ƙin dillanci. Allah, dan girman ikonka, Allah ka ɗora mu akan daidai. Allah, laifuffukan da muke yi dare da rana ba dan mu ba, Allah ka yafe mana. Wannan abubuwan da babban malamin mu ya faɗa, ya Allah, Allah ka sa mu amsa tambayoyin nan. Allah ka sanya mu akan daidai. Allah, rayuwar nan ta duniya kada ka sanya mu a idan, kada ka sanya mana ita a idan mu. Allah ka maida ta bayan bayan mu. Allah, kada wani abu ya burge mu a duniya matuƙar ba yardarka bace ba, duk darajarsa da ɗaukakarsa. A ƙarshe zan kira babban malaminmu, sakataren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatul Sunna na Najeriya ko na Afirka gabaki ɗaya, shugaban masu dukkan wa'azi na Afirka gabaki ɗaya, wanda Allah maɗaukakin sarki ya bashi basira.